Me yasa Sinwar ya bullo da wannan dufana? Shin yanke ƙauna ce irin ta wanda ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, yana neman mafita, bai sami mafita ba, sai depression ya kama shi, sai ya yanke ƙauna daga rayuwa, sai yake ganin a mutu ma gaba ɗaya a huta, ya yi suicide? Irin shi ne intihari ne, yanke ƙauna ce? Shin wannan dufanan tsuran operation ɗin yaƙi irin na sunkuru ne kawai, irin wanda ake cewa guerrilla war, ta sa Sinwar ya aikatar da shi, ko kuwa akwai wasu manufofi na ɓoye a psychologiyance waɗanda ba su fito a bayyane ba a zahiri ga mafi yawan mutane? A farkon yaƙin, duk wani mutum mai kallo da idanun reasoning kawai, in dai ƙwaƙwalwa ɗaya kake sa ka yi ka kalla, to za ka ɗauka kawai intihari ne Sinwar ke yi da shi da jagoranci, wato suicide ne suke. An killace su na shekara 70, an takura su, sun bi duk hanyoyin da za su bi su samu yanci, sun gagara, suna ga babu wata hanya mancin kawai su je a kashe kansu, su a kashe su, shikenan su huta. Amma yanzu nan bayan kwashe shekara 2 ana bugawa, to abubuwan da suka biyo baya, dole mutum ya yarda cewa waɗannan abubuwan da Sinwar ya yi ba intihari ba ne kawai, ba suicide ne ba kawai, no, calculated strategic suicide ne. In ma suicide ɗin ne, to calculated strategic suicide ne, shiryayye, kimtsatse, tsararre, zartaccen intihari ne da aka yi shi domin cimma wata babban manufa ta ɓoye, wanda aka tsara ƙarƙashin falkakken, faɗakakken tunani wanda yake da zurfin hangen nesa ta iya gano hanyar cin nasara mai dogon zango akan maƙiyan da sun riga sun mamaye raunana. To ya za a yi amfani da maths a buga lissafi a karya lagon maƙiyi ta hanyar fitowa da wata kala ta nasara wanda za a dinga ɗibar ta cibi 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 a psychologiyance har a kai ga an kashe su, an kashe musu ruhi, an kashe musu wujidani, an kashe musu identity ɗin da shine babban jarin su, shine legacy ɗin da suka ɗoro a kai. Wannan abun mamaki ne a ce mutane ire-iren su da ke ɓoye a cikin ƙasa, ana ganin cewa ba su riƙe komai ba sai Alƙur'ani, su iya wannan. Abun mamaki ne ga wanda bai san yadda Alƙur'ani ke rikidar da bawan shi ba, ya mai da shi wani kalan mutum wanda ba dukkanin sauran mutane ba, ya ba shi wani irin haske wanda ba kowa ke iya hangen shi ba. Don haka dole ne duniyawa, wawayen duniya kenan, su yi mamaki. Yanzu kam ta bayyana, dole mutum ya fahimci cewa wannan aiki ne na wanda ya tabbatar da cewa hakika shi ci gaba da zama a yadda ake a Gaza kafin Dufanul Aqsa daidai yake da mutuwar fafutukan neman yanci, daidai yake da yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa ko mafi. Da Sinwar bai yi Dufanul Aqsa a daidai wannan gabar da aka yi Dufanul Aqsa ba, to kamar ya ba da green light ne na tabbatuwa abubuwa guda biyu masu haɗari a tafiyar Falasɗinawa da tafiyar identity ɗin Falasɗinu. Na ɗaya shine daga ran nan har ya zuwa yanzu, da yanzu wata magana ake game da gwagwarmayar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa, da ta mutu a mustawar alami, da ta mutu a mustawar region, da ta mutu a cikin gida a Falasɗinu. To da lokacin ne yanke ƙaunar da zai dinga jawo ɗaiɗaikun Falasɗinawa su dinga intihari suna kashe kansu zai yi. Da bai yi calculated strategic suicide ɗin nan ba, to da an dinga ganin unwanted suicide yana faruwa a yanzu cikin bayan shekara 2 da, saboda da yanzu Masjidul Aqsa kila da yanzu mafi yawancin shi baya tsaye. Wani musulmi ne zai iya juriya ya ga wannan musibar kuma kwakwalwar shi da zuciyar shi tana zaune lafiya lau? Wani Bafalastine ne zai iya ɗaukan wannan abun bayan shekaru 100 sun tare kirjinsu, sun tara bayansu, sun miƙa 'ya'yansu akan su kare wannan masallacin, sai ya zama yanzu ga masallacin sun ga ana rusa shi kuma babu wani mai iya motsi, sai dai irin motsin na kuwar gorogo daga cikin babbar riga? Matsala ta ɗaya da za ta faru da ba a yi Dufanul Aqsa ba. Abu na biyu da zai faru da ba a yi Dufanul Aqsa ba, da yanzu Isra'ila duk Falasɗinawa za su saki kare su, to shikenan kawai mu yarda da su a matsayin su ne, shikenan sun yarda, shikenan yanzu mu kawai mu yarda da su a matsayin ƙasa, sun fi ƙarfin mu, shikenan ba fata kawai shikenan. Wa ya birkice equation? Wa ya canza teburi? Dufanul Aqsa. Wa ya tsara Dufanul Aqsa? Sinwar, ƙarƙashin Sinwaranci. Don haka tunanin Sinwaranci tunani ne na wanda ya gano cewa zaunawa saman teburin sulhu a cikin yanayin da ake ciki kafin Dufanul Aqsa na ƙasƙanci a wajen Falasɗinawa ba komai ba ne illa kashe ruhin zabura a cikin zukatan al'ummar Falasɗinu.
Ba komai ba ne illa ba da lasisin rushe masallaci mai tsarki ga Isra'ila ta yi yadda take so da shi. Wato kwakwalwar Sinwar a wannan lokacin, kafin a fara tufan sanan muke magana, kwakwalwar Sinwar a wannan lokacin ba wai tana aiki ba ne a matsayin ta na Sinwar mutum, mujarradin mutum, gashi kamar yanzu a ce ni Shamsuddin. Sadda yake waɗannan tunanukan, ba ƙwaƙwalwa ce ta mutum take tunani ba kawai, no, ƙwaƙwalwa ce ta wani uba na ruhi wanda tausayinsa da kulawarsa ta gangame ga baki ɗaya dukkan al'ummar Falasɗinu, sai ya zamo yanzu su yake kallo, da su yake tunani, da su yake motsi, su ne naz'a shi, su ne sulukin shi, sai ya nemo musu mafita mai suna Tufanul Aqsa. Duk da mafi yawan lokaci ita kwakwalwar majmu'a ta fi karkata ga adifa ko kuma mu ce emotion idan ba a yi mata kaidi ba. Wannan ɗabi'a ce ta ƙwaƙwalwa. In na ce ƙwaƙwalwa, ina so ku fahimce ni da kyau, wato fikira, suluki, ko kuma a ce da fikira da ɗabi'a a haɗe wuri ɗaya, shi nake nufi, wato aqal. Aqal, to shi aqal dama kala biyu ne, duk da yawan mutane ma ba wannan hakikar ba ta cika damuwa, mutane ba su cika damuwa da ita ba. Aqal kala biyu ne. Akwai aqal na alfard, na ɗaiɗaiku, na individual. Akwai kwakwalwar individual. Yanzu misali, yadda nake tunanin yadda zan yi rayuwa, yadda zan sa kaya, yadda zan ci abinci, yadda zan zauna da iyali, yadda zan yi abutaka, yadda zan nemi sana'a da sauransu, duk da ƙwaƙwalwa ta zan yi aiki. To bayan ƙwaƙwalwa ta ɗaiɗaiku, duk inda ɗaiɗaiku ɗin nan su kuma suke rayuwa, to zaman su rayu suna rayuwa waje guda a matsayin society, akwai wata ƙwaƙwalwa ta ijtima'i da take kawwanuwa, ƙwaƙwalwa ta society, wato society ɗin za ta koma tamkar wani body, kamar wani entity kwara ɗaya mai wata ƙwaƙwalwa da wata naz'a guda, wanda wannan shine abun da ke motsa ta ko kuma ya zauna da ita. To mafi yawancin kwakwalwar society emotion ya fi motsa ta, hatta ko in ko da ko suna da hankali a ɗaiɗaiku. Misali, kila ce dukkanin su malamai ne a ɗaiɗaiku, masana ne a ɗaiɗaiku, to in suka haɗu game da wani abun da ya shafe su, za ka ga gaskiya wannan lamari gaskiya kai babu yadda za ka ga ko da za su motsa wajen bayyanar da shi. Mafi yawancin motsawa al'umma wajen bayyanar da wani shu'uri da ya shafi al'umma, mafi yawanci da emotion ake yin shi.